Wani malami yana karantar da ɗalibansa a majalisi irin wannan, sai ga wani ɗalibi kullum sai ya shiru, baya tambaya, baya kamar baya gane karatu. Sai malamin sai ya kira shi, yace na ga ana karatu, kai baka magana, baka tambaya, kuma babu alamar kamar kana gane karatu. Kana dai sanin darasin da muke yi? Yace wallahi ko ɗaya. Baka ganewa? Yace baya ganewa. To me yasa kake yawaita zama a wurin da ake karantarwa kuma baka ganewa? Yace hadisi ɗaya ta riƙe, shi yasa ya makalewa wannan majalisi domin ko zai ci moriyar wannan hadisi. Wani hadisi inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi bayani cewa duk waɗanda suka zauna a mazauni na karantarwa na ilimi, ya ce humul julasa la yashqa bihim jalisuhum. Su waɗanda suka haɗu a wurin da ake karantarwa, ake wa'azi, ake bayani, mutane ne da suka haɗu a wani majalisi suke zaune suke jin karantarwan Allah ya ce, annabi ya ce. To duk wanda ya zo cikinsu ba zai taɓe ba, ba zai yi asara ba, zai samu lada. Ko da kuma baya fahimtar abin da ake yi, ko da ya zo wurin ba saboda Allah ba, ya zo ne saboda wata buƙata na duniya. Kar ka sha ruwa da hannun hagu, ka sha da hannun dama, shine sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana kana masallaci, kun ga sunna kenan ko? Yanzu yanzu har mun ga abin da ba daidai ba, annabi ya koyar da shan ruwa da me? Da dama, cin abinci da me? Da dama. To kaga mun ga wani na ci da hagu, ya sha ruwa da hagu, sai muka ce ya sha da dama, saboda ya koyi da sunnan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan shine kusan illan da Yahudawa da Nasara suka yi wa 'yan boko da yawa. In ka je wurin cin abinci a hotel ko a wani wuri, ko na sojoji ko na wane ne ko na ma'aikatan gwamnati, za ga an sanya maka cokalin da yake na cin abinci mai yatsu misali, da cokali na ci sai a sama a hannun hagu, sai a sama wuka kuma a ina? A hannun dama. Ya nuna ana son ka ɗauki abincin ka ci da ina? Da hagu, sannan cokalin ya riƙa taimakon ka. Annabi kuma ya ce mai ci da hagu da wa yake ci? Da shaidan. Kaga kenan sai an yi ta ƙoƙarin ba mu je ko ina ba ga practical koyar da sunna. Ka yi haƙuri, dole mu gaya maka don koda cikin jama'a ne, domin a lokacin da kake yin ne ya kamata a gyara ko? Kuma na san ka ji daɗi. Ba kamar yadda annabi ya ce wa wani a zamanin manzon Allah, aka ce ci da dama, sai ya ce wa ai hannun ne baya, shi baya iya ci saboda girman kai. Sai annabi ya ce baka iya amfani da shi har abada, kuma har ya koma zuwa ga Allah bai sake amfani da hannun ba. To idan an haɗu a majalisa, Allah yakan turo mala'iku su kewaye wurin yayin da ake wa'azi, yayin da ake karantarwa irin wannan. Akwai mala'iku, su kuma mala'ikun nan jakadu ne na Allah, suna yawo a duniya suna neman inda ake ambaton Allah, domin al'umma ba za su gushe ba suna zaune a masallaci, suna cikin ainihin wato karantar da Alƙur'ani da darasin Alƙur'ani, za ka gani tsuwa na sauko musu. Illa nazalat alaihimus sakina, nitsuwa zai sauka, sannan kuma mala'iku su kewaye su. To yayin da duk mala'iku suka gano inda ake darasin Alƙur'ani, ake koyar da sunna na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai wanda ya gaya wannan ga wurin an samu, sai su kewaye wurin. In sun kewaye, sai su bawa su kai rahoto zuwa ga Allah subhanahu wataala, alhalin Allah ya fi su sanin me ake aure. Amma don cikan iko na Allah, ya daidaita akan al'arshinsa, amma iliminsa ya kewaye ko'ina. Sai Allah ya ce musu, yaya kuka samu bayina, me suke yi? Sai ya Allah, mun same su suna ambatonka, suna karanta littafinka, suna neman aljannanka, suna neman ka tsare su gabarin shiga wuta.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce abin da suke neman nan sun taba ganin sa? Suna neman aljanna, sun taba ganin aljanna? Sai mala'iku su ce ba wanda ya taba ganin aljanna. Sai Allah ya ce to yaya da sun ga aljanna? Sai mala'iku su ce ya Allah, da babu abin da za su roƙa fiye da aljanna. Da ka san yadda daɗin aljanna yake. Cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labari ba, kai zuciyar ɗan adam ba ta taba tunawa ba, yana gidan aljanna. Da a ce mutum ya san yadda kyawun aljanna da daɗin aljanna yake, da babu abin da zai shagala da roƙo a wurin Allah kamar aljanna. Amma da yake ɗan adam mai rauni ne, kuma wani bai karanta laduba na addu'a ba. In za ka fara roƙon Allah, ka fara roƙonsa abin da ya fi girma da tsada a wurinsa. Kafin ka yi addu'a, ka yi wa Allah yabo, ka yi wa annabi salati, sannan ka fara roƙon aljanna. Shi yasa mafi yawan addu'ar manzo Allah, Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin. Ya Allah, ina roƙonka aljanna, domin shine ƙololuwar abin da yafi daraja. Aljanna ma firdaus al'a'la. Yanzu kai ne ka gamu da shugaban ƙasa ko da gwamnan garinku, sai ka zama wai za ka roƙe shi buƙata, kuma watakila kayi shekara guda kana neman ka gamu da shi, ba ku haɗu ba. Ran da ka haɗu da shi sai ka ce wallahi ko ce fa ne ban yi a gidana ba, ban ci abinci a gidana ba. Yanzu don Allah, abincin yau kake nema a wurin gwamna ko shugaban ƙasa, ko akwai wani abu mai muhimmanci mai girma da za ka roƙe shi wanda watakila har ya gama gwamnatin ma baka buƙatar zuwa wurinsa? Kaga za ka nemi abu mai kima ne.